Daga nan sai yara suka yi shiru, suka shiga cikin wato mamaki, suka ce mace kuma? Suna mamaki kenan yau ma da mace za a yi magana, labarin na mace ne, suna mamaki kenan ma akwai mata masu ƙoƙari haka, masu jajircewa ganin cewa sun ba da gudunmuwarsu ga addinin Musulunci. Sai Malam ya ce musu, eh, lalle kuwa mace ce za mu yi magana a kanta. Sai Malam ya ce, to mamakin me kuke yi? Domin Malam ya ga an ce mace ce, suka ce mace kuma. Sai Malam ya ce, to wani irin mamaki kuke haka, an ce za a yi magana akan mace kuna mamaki? Kuna ɗauka maza kaɗai suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari ga musulunci, suka ba da gudunmuwarsu? Ai ba a bar mata baya ba, su ma sun yi ƙoƙari, sun yi zarumta, sun ba da duk wata dama da suke da ita da goyon baya domin ganin cewa musulunci ya ci gaba, sun ba da kuma wato gudunmuwarsu ga da'awar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai Malam ya ce, to mamakin me kuke ya ku yara, gana an ce mace za a yi magana akan ta kenan? To wannan ba abun mamaki ba ne. Sai Malam ya ce, ba ku sani ba, wato a cikin taron sahabbai akwai maza da mata? Ai ba maza kaɗai ba ne sahabbai, daman mazansu da matansu ne. Sai kuma ya ce musu, lalle yau za ku ji labarin wannan mata, za ku ji labarin ta, sannan za ku yi mamaki sosai. Idan ma kuka ji labarin wace irin mace ce wannan, to ai mamaki yanzu za ku fara, ba ku ma fara mamaki ba kenan. Shi yasa ma suna wannan littafi aka zana mishi Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam kenan, wato maza da mata da suka rayu tare da Annabi, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, wanda suka ba da gudunmuwa, suka nuna wato goyon bayan su ga da'awar Annabi da kuma ganin ci gaban musulunci kenan. To Malam ce idan kuka ji kowace mace za mu yi magana, sannan ne mamakin ku zai karu, za ku ƙara shan mamaki a kai. Sai daman mun ce cikin ɗaliban da ake ba wannan labari akwai mace ko sunanta Fatima. A farkon darasi mun yi bayanin cewa ɗaliban da ake karanta da su wannan labari akwai Ahmad, akwai Fatima, akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman. Muka ce Ahmad da Fatima daman ɗiyan malamin ne, yayin da shi kuma Abdullahi da Abdurrahman suke ɗiyan makwabtansu ko kuma ‘yan uwansu kuma abokan juna ne. To don haka duk maganar da ake yi a wancan labari tun tarihin Anas ɗan Malik aka zo tarihin Ammar ɗan Yasir da maganganun da aka yi akan uwayen Ammar, wato Yasir da wannan Sumayya, ɗaliban maza kawai suke magana, su ne da an yi tambaya su ba da amsa, an yi magana su suke magana. Ita Fatiman nan da ake tare da ita cikin darasin nan da ake magana tana saurare amma bata ce komi ba, ta yi shiru. To yanzu da aka zo ga labarin mace za a yi magana akan ta yau, sai ta yi magana, sai ta ce, wato sai ta yi magana ita Fatima, ganin cewa wancan duk an yi zancen maza ne, da haka ita ba ta da tacewa, sai ta yi shiru. Yanzu ta ji labarin ya zo gare su mata, to bari ita ma tana da tacewa, tana da abin da za ta faɗa. To shine sai Malam ya ce a nan ne Fatima ta yi magana a karo na farko kenan, sai ta yi ɗumi. Tana kallon maza, tana musu wani kallo, domin ta ga suna mamaki an ce yau za a yi maganar mace a tarihin sabbai, an ce zaruma ce mai ƙoƙari, to sai suna mamaki a ganin cewa an ce mace mai ƙoƙari da zarumta. To sai Fatima ta yi magana a karo na farko, sai ta ce mamakin me kuke yi? Tana ma 'yan samarin da ke zaune wurin, ɗalibai abokan karatunta kenan, sai tana kallon su, wato tana musu wani kallo, irin abin nan da ake ce ma kallon uku saura kwata, ko kana kallon mutum da wani kallo haka, wato kana mishi kallon a ɗiware kenan. Wato har kuna mamaki da an ce za a yi magana akan mace kenan. Ta yi musu wani irin kallo kenan, kallo na ni aho ake cewa ko wani abu. Sai ta ce, sai Fatima ta yi magana da babanta wanda shine Malam Ismaila wanda yake sanar da su wannan labari. Sai ta ce, ya kai babana, ka san cewa wato mata suna ba maza mamaki kuwa? Ko ka san da mata suna da abun da za su ba maza mamaki da shi kuwa a kowane lokaci? Wato sai ta ce, ko kun san da cewa lalle mata su ma suna da abun da za su ba maza mamaki da shi? Wato domin a cikinsu akwai zarumai, akwai masu ƙoƙari, akwai masu ilimi, masu duk wata dama da ake so wato a addini. Sai ta ce lalle ne su ma wato mata ba baya suke ba kenan, ba za a bar su a baya ba a kowane lokaci, wato su ma ana damawa da su kenan. Sai ta ce lalle baba muna cikin matuƙar wato shauƙi, muna ta fata, muna ta jira mu ji wace mace ce za a yi magana a kanta, wani irin ƙoƙari ne ta yi da gudunmuwa da ta ba da wato a cikin tarihi, a wato gudunmuwa da ta ba da a musulunci daga cikin sahabbai mata. To muna so mala a ba mu labarin wannan mace, domin mun ji an ce yau magana da za a yi akan mata ne. Da haka sai Fatima ta yi ƙoƙari ta yi wato riga maza magana kenan, domin yau zance nasu ne kenan, mata za a yi magana a kansu. Da haka ta ce maza, wato maza suna mamakin ƙoƙarin mata da ake cewa suna da shi. Da haka muna so a ba mu labarin wannan mata da za ta ba da mamaki, wanda har maza suke ji da an ce mace ce suna mamaki akan wannan lamarin. Da haka muna cikin shauƙi, muna cikin ƙaunar mu ji labarin wannan mata da ƙoƙarin da ta yi da kuma sauran mata da suke ba da gudunmuwarsu ga addinin musulunci. Sai malam ya ce, yana murmushi malam da ya ji magana da Fatima ta yi akan mata da kuma cewa maza suna mamakin su, sai abin ya ba malam mamaki, sai ya murmushi. Sai ya ce, eh, haka ne ya ke Fatima, lalle labarin mu na yau wata mata ce za mu yi magana a kanta, wadda take zaruma ce mai ƙoƙari a cikin musulunci, wadda ta nuna soyayyarta da ƙaunarta ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi fiye da mijinta da kuma ɗiyanta da ma uwayenta da duk wani mutum da take tare da shi. Ƙaunar da take yi ma Annabi, wato ta nuna ma Annabi so da ƙauna da goyon baya, lalle ta nuna mishi ƙaunar da ko uwayenta da mijinta da ɗiyanta ba ta nuna musu wannan ƙaunar ba, kasancewar ta fifita Annabi akan kowa daga cikin mutane. To wannan ita ce wadda za a magana akan ta a yau. Sai ce mace ce mai ƙoƙari, wato tana da ƙoƙari sosai, mai zarumta ce, wadda ta nuna soyayya da ƙauna ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi fiye da uwayenta, fiye da ɗiyanta, fiye da duk wani mutum da take tare da shi, fiye da mijinta kenan. Sai ya ce, lalle ku kashe kunnen ku da kyau ku jiya, domin ku ji wace mace ce wannan mata. Sai ya ce lalle ita ce sahabiyar nan mai matsayi, mai martaba, mai girma da daraja, wadda ake kiranta Nusaiba binti Ka'ab. Kun ji sunanta kenan, Nusaiba binti Ka'ab, wadda ta shahara ana mata alkunya da suna Ummu Ammara. Asalin sunanta shine Nusaiba binti Ka'ab kenan, sunanta na asali, amma ana kiranta da wani suna wanda ta shahara da shi, ana ce mata Ummu Ammara. Ummu Ammara kenan sunanta na alkunya, domin kun san Laraba suna da wannan, zaka ga mutum ga sunan shi na ƙwarai na asali wanda shi yake da shi, sai a ɗora mai wata alkunya ana cewa kaza, ko misali a ce baban wane ko ɗan wane. To irin wannan yanzu zaka ji an ce misali wato a ce ma mutum Abu Fulan, baban wane, ko bin Fulan, ɗan wane. To alkunya kenan, amma asalin suna sai ka ji ga sunan mutum na ƙwarai. To sunanta ita ce Nusaiba binti Ka'ab, amma ta shahara da sunan da ake kiranta da shi na cewa Ummu Ammara, wanda shine alkunya ta kenan. To malam ya sanar da ɗalibai labarin wannan mata, ita ce wanda za a yi magana a kanta wato a yau, hirar ta yau kenan, wadda ana kiranta Nusaiba binti Ka'ab. Ya ce wata mata ce mai zarumta, mai nuna ƙauna da soyayya ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ta fifita Annabi akan uwayenta, akan mijinta da ɗiyanta da duk wani mutum da take tare da shi. To ita ce Nusaiba binti Ka'ab, wadda ta shahara da wannan suna da alkunya Ummu Ammara. Sai Fatima ta yi magana, tana cike da alfahari, tana cike da farin ciki da jin daɗi. Ashe har cikin mata akwai masu ƙoƙari da zarumta daga cikin sahabbai. To ita abun ya burge ta, tunda kullum ana ba da labarin maza ne kawai. To yau gashi an zo labarin mace wadda take zaruma ce mai ƙoƙari ga musulunci, sannan kuma wato wadda ta nuna so da ƙauna ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To a nan Fatima sai ta ce, wato sai ta yi magana tana cike da jin daɗi da farin ciki da alfaharin cewa lalle mata ba a bar su a baya ba a cikin musulunci, suna da gudunmawa da ƙoƙari da za su iya yi da kuma goyon bayan da za su ba da domin musulunci ya ci gaba kenan. Sai ta ce, wato Fatima sai ta ce, na ji labarin mata da yawa sun kasance wato suna da wani irin ƙoƙari, suna da abin da suka gudanar, wato wanda kaɗan ne daga cikin maza ma wanda suka ɗara su kenan. Wanda maza ma da yawa kaɗan ne suka ɗara su zarumta. Mun ji labarin wasu mata masu ƙoƙari da zarumta daga cikin matan sahabbai, wanda ko maza ma da kaɗan ne suka ɗara su kenan. A wurin ƙoƙarin wato ba da gudunmuwarsu ga taimakon addinin musulunci, taimakon addinin Allah kenan, da kuma kariya ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da ba shi goyon baya da kuma wato nuna soyayya da ƙauna gare shi da da'awar da ya zo da ita. Sai Fatima ta yi wannan magana take cewa lalle muna da labarin cewa Mun ji cewa akwai mata da yawa da suka yi ƙoƙari.